To gaba ta uku ita ce jihohin da suke da 'yan takarkaru dukkansu musulmi ne, amma kash, ba a samu wanda daga cikinsu wanda ya ɗauki musulmi ya zama so masa mataimaki ba. Wallahi jama'a, ba za mu ci amanar ku ba, dole mu gaya muku gaskiya, domin mun je kiyama duk taron kun nan ba za ku tsina namun komai ba. Na rantse da Allah, ba wanda zai tsina namun wani abu. Duk yadda kuke nan, wallahi tallahi ba abin da za ku iya tsina namun a gobe kiyama. Saboda haka abin da muke kira akan waɗannan jihohi da suke da 'yan takarkaru musulmi kuma mataimakansu dukkansu kafirai ne, to ku yi ƙoƙari ku zaɓi wane ne ya fi nagarta a cikinsu. Na rantse da Allah, duk inda za ka je ka yi tambaya za ka samu wannan maganar da na faɗa ma haka take. Wallahi ka je ka tambayi duk wani malamin ka da ka ji ka gamsu da shi, duk wani wanda kake jin cewa shine mai gaya ma gaskiya, ka yadda ka je ka tambaye shi. Ku zaɓi wanda ya fi nagarta a cikinsu. Kuma nagarta, kai musulmi ne, ka san mecece nagarta, ka san menene kasancewar mutum mutumin kirki, bawan Allah, ka san menene yake nuna wane ya cancanci ya zama shugaba. To ka je ka zaɓi irin wannan shugaban. Sannan ka duba a cikin irin waɗannan 'yan takarkarun, shin wanne ne wanda ya taɓa riƙe muƙami amma bai tsinana wa mutane komai ba a lokacin da ya riƙe muƙamin, balma wala Allah an masa cincirin dan ƙuri'u a lokacin da ya riƙe wani muƙami a baya, amma ya watsar da mutanen shi? Wane ne wanda ka fahimce shi cewa Allah ya bai taɓa riƙe mukami ba, amma Allah ya ba shi yadda zai da mutanen jihar shi, amma babu wani abu da za ka ɗaga ka nuna wanda za ka ce wannan mutumin ya taimaki mutanen jihar shi? Kai nazari, analysis nake maka. Kwakwalwarka tana garama abin da take garama, ni na san tana garama, wallahi tana garama abin da take garama, ni na san tana garama. Sannan kai nazari ka kuma yi tunani, shin wannan 'yan takarkaru waye ne wanda ya yi abin da duk al'umma ta amfana, ba amfanin kanka ba? In ka duba amfanin kanka za ka bare har duniya ta naɗe, wani wallahi ba zai baka kwandara ba, billahi lazi la ilaha illa huwa. Amma meye ne ya faru wanda wannan abin yake nuna jama'an nan sun amfana kuma an musu abubuwan raya garuruwansu da ƙauyukansu da al'amuransu? Ka dubi wannan. Sannan waye ne a cikin irin waɗannan 'yan takarkaru a kowace jiha, waye ne wanda ka yarda cewa arna na wannan jihar sun tsane shi, suna neman sai sun ga bayan shi? Waye ne? Ai muna magana akan musulunci ne, muna magana akan ina addinin mu ya karkata ne. To sai kai nazari daga cikin waɗannan 'yan takarkaru, waye arnan jihar suka sa suka ainihin wato kafa kahon zuƙa akan shi cewa lalle lalle sai sun ga bayan shi? Sai kai nazari. Don haka wannan shine shawarwari da muke bawa duk jihohinmu na Najeriya gaba ɗaya, duk gaba ɗaya jihohi guda 36 nan. Ku ji tsoron Allah, duk wannan ɓangarori ku ɗauke su, ku duba su, ku ga ina ya kamata ku je ku jefa ƙuri'unku. Domin jama'a, wallahi ku sani, shugabanci dai komai lalacewarsa sai an yi shugabanci a duniyan nan. Ba zai taɓa yiwuwa al'umma ta zauna ba shugaba ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka cewa ba zan yi zaɓe ba, cewa ni kaza, al'amuran ma duk sun watse, kar ka damu. Na rantse da Allah, da irin hakan Allah maɗaukakin sarki zai kawo irin kalar da kake buƙata, wanda kuma zai maka abin da kake buƙata da irin haka. Amma ka ce ba za ka yi wannan, ba mafita ba ce jama'a. Amma ka duba, ka yi nazari akan waɗannan kashe-kashe da nema da irin waɗannan tsare-tsare da na karkasa ma, sai ka je ka zauna ka yi nazari, sai ka ga ina ya kamata ƙuri'arka ta tafi. Sai ka ɗaga hannu ka ce, ya Allah, na gama analysis, na gama tunani, na gama nazari, dukkansu suna da matsala iri kaza, dukkansu suna da damuwa iri kaza, dukkansu suna da damuwa iri kaza, kowa da irin kalar damuwar shi da matsalar shi. Amma na duba wa ya fi dama dama a ciki, na dangwala mishi. Allah ka zama shaida, ba na yi don son zuciyata ko don wani abu da zan samu ba. Wallahi Allah, na yi ne saboda iya abin da hankali na ya zo min, wane ya fi mun. Shikenan kawai, shikenan kawai. Wannan shine shawarwarin da muke bayarwa. Abu na kusa da na ƙarshe,